نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, wannan yini na Juma'a ta uku a cikin wannan wata na Rabiul Akhir. Yan uwa masu girma, a baya mun ji bayani game da hutubobi akan bin sunna, kan cewa lallai ne babu hanya ta shiga aljanna sai an bi sunna. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya mana umarni da musulmi su samu haɗin kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da a samu haɗin kai, kuma an samu a shekarun da yake zaune a duniya da shekaru da suka biyo baya, amma daga baya haɗin kan musulmai ya watse. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai idan mutane suka samu tsawon rayuwa za su ga yadda musulmi za su dinka rarraba, suna fanɗarewa, suna kyaman junansu, suna nisa da junansu. Bayan shari'a ta yi umarni da a samu haɗin kai. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Anfal aya ta 46, ya ce wati'ullaha wa rasulahu, ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi da'a. Sai yake cewa wala tanaza'u fatafshalu, kar ku yi jayayya, kar ku yadda ku samar da jayayya tsakaninku, domin bayan jayayya abin da yake biyowa baya shine rabuwa. To kada ku yadda ku yi jayayya. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah na gina gida a aljanna ya bai wa mutumin da baya yadda a yi jayayya da shi. Idan aka neme ka da jayayya sai ka ƙi yadda, aka yi aka yi ai musu a yi jayayya da kai sai ka ƙi yadda, saboda jayayya za ta haifar da gaba. Annabi sai su mace Allah zai gina maka gida a aljanna. Ya ce wa za ta naza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya sai ku rarraba, wata tazhabari hukum, sai ƙarfin ku sai rabu. Idan ku yi jayayya kuka rabu, wannan yayi dama, wannan yayi hagu, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, kaga ai ƙarfi ya ragu. Allah madaukake ce wasbiru, ku yi haƙuri da junanku. Duk inda kuka zauna to ku yi haƙuri da junanku. Wane ne Allah ya haɗa ku zama tare? A cikin gida ne, a maƙota ne, wajen aiki ne, kasuwa ce, aikin kamfani, zaman cikin mota ne, ku yi haƙuri da junanku. Idan ba za ku yi haƙuri ba, za ku samu rarrabuwa. Kuma a ƙarshe sai aka mana albishir da cewa Allah yana son masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe idan kana haƙuri, Allah yana tare da kai. Idan baka haƙuri, Allah baya tare da kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Taraktukum ala mahajjatin bayda, ni da na barku akan turba fara mai haske, hanya ce miƙaƙƙiya gyararriya. Yake ce lailu haka nahariha, darenta kamar rana. Yanzu ko titi na gwamnati ta yi aka sanya fitilu a kai, kana tuka mota da daddare amma kana ganin titin kamar da rana ne, ai za ka ce an ci gaba, ai za ka ce an ci gaba. To haka turbar da manzan Allah sama ya bari, ya ce ya bar mana hanyar da za mu bi mai haske, yadda ake ganin haskenta da rana, to da daddare ma babu duhu, amma babu wanda ba zai ga hakan ba, ya ce sai halakakke. Duk mutumin da ba shiriya yake nema ba, halaka yake so, to shi ba zai ga hasken ba, ba zai ga hasken ba. Amma duk wanda yake son shiriya zai ga hasken. Kada ku yadda ku rarraba, kada ku yadda ku juya ma junanku baya. Addinin nan na musulunci komai namu in ɗaiɗai ne, ubangijin da muke bautawa guda ɗaya ne, addinin guda ɗaya ne, manzon da aka aiko guda ɗaya ne, alƙiblar da muke kallon mu sallah guda ɗaya ce. To haka ake son na biyar ma ya zama al'ummar guda ɗaya ce, al'ummar guda ɗaya ce. A samu dukkan musulmai ya zamanto a haɗe suke, Allahnsu ɗaya, addininsu ɗaya, annabinsu ɗaya, alƙiblarsu ɗaya, kuma kansu a haɗe yake. Kowa gwaninsa da jagoransa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa abin koyinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma hakan zai samu? Hakan ba zai samu ba. A kwanakin bayan mun ji cewa za a rabu kashi 73. Kaga maganan a tafi akan turba ɗaya ba za ta samu ba kenan. Saboda ka duk mutumin da ya sa son zuciya to zai kauce ma wannan hanyar ƙwaya ɗaya. Amma in dai gyara kake so, in dai shirya kake so, to za ka ci gaba da zama akan wannan hanya da manzala sama ya bari. In tsakaninka da mutane mai Allah ya ce, mai manzan Allah sun sama ya ce, ya sahabbai suka yi, ya salafu salihu suka yi, to ba za ka bata ba. Haka manzala sama ya ce, kar ka shiga ruɗun zamani, ka tsaya akan abin da magabata suka tafi. Shi ne ce alaikum bi sunnati, ya ce ku bi sunnata, ku bi tsarin da na tafi a kai, wa sunnatul khulafa'ir rashidina, ku bi sunnar sahabbai na a bayana masu shiryarwa, Abubakar wa Umar wa Uthmana wa Ali da sauran sahabbai da suka biyo baya. Abin da suka kawo, ko da ba ku gan shi a wajena ba, ba ku ji shi daga bakina ba, ba annabi sallallahu alaihi ya yarda da su, ba za su ha'ince shi ba. Ku bi tsarinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi abin da zai faruwa tashin alkiyama. Saboda haka ya ce ku bi su, idan sun kawo wani abu ku karɓa. Ai kun ga a bayansa ne aka kawo tunanin a haɗa ƙur'ani guri ɗaya, wanda har yau gashi muna ɗaukan ƙur'ani, ka ɗauki kofin ƙur'ani a hannunka. Ai manzo Allah san da ba duniya ƙur'ani ba haɗe ke guri ɗaya ba. Kaga ai su Abubakar Siddiq su ne suka yi shi. Kaga zamanin sai na Umar shi ne wanda ya fara, wato a shi kawo shawaran a dinga biyan albashi tun a zamanin sai na Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq shi aka fara biyan albashi a musulunci. Kaga a zamanin manzo Allah ba albashi. To saboda haka tsarin da suka kawo Ku karɓa, ku karɓa. Sai na Umar shi fara kamfin na sojoji, ai kam na sojoji, a karɓa, an karɓa. Shi ya fara kawo tsarin da za a gina gidan gwamnati, a gina ma gwamna gida, a gina ma'aikatan gwamnati gida, shi ya fara kawowa, a karɓa. Saboda haka tsare-tsaren da suka kawo, manzala sama ya ce a karɓa. Amma duk wanda zai kawo wani tsari daga bayansu na son zuciya, to in ba irin nasu ba ne a bashi. Waɗannan dai an yarda da su, amma da za su biyo baya ba lallai ne su zamanto amintattu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ce abu sunnan shi, abu sunnan sahabbai. Da ya yi magana a kan batun lalacewan zamani, Huzaifatu Yamani kamar da kuka san shi, shi in ana tambayan a damar shi tambayan hagu yake yi. In ana tambayan abin da za a yi a samu ci gaba, a samu alkhairi, shi kuma yana tambaya ne game da sharri. Menene idan an yi za a fara cikin sharri? Menene idan za a fara cikin sharri? Kaga shigo basirar da Allah ya bashi kenan, basirar da Allah ya bashi. Kamar nan kasuwa ne ka ce masa ga abin da kai haka za a ci riba, za a ci riba, za a ci riba, sai wani ya ce maka to ya za a yi kuma a asara. Ai shi ma ilimi ne ko? Don hankalinka na kan riba, za ka fada cikin asara baka sani ba. To shi ku zai fa haka yake. Duk tambayan da zai yi yana tambaya ma musulmai ne abin da in sun yi za su fada cikin asara. A ce to kun ji ko? Kada hankalinku tafi kawai kan riba, ku dinga sanin akwai asara, an ka kuskure za ka fada cikin asara. Manzal sama ya bayani akan abubuwa da za su faru na fitintinu tsakanin musulmai. Sai ya tambaya ya ce to ya makin Allah, idan mun ga musulmai suna rarrabuwa, suna fadawa cikin fitina, me ya kamata mu yi? Sai ce alaika bil jama'a, ya ce ka tsaya tare da mutanen da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne aljama'a. Akwai abu guda biyu, akwai bin sunna, akwai kuma aljama'a. Ahlus sunna wal jama'a ake cewa ko Ahlus sunna wal jama'a. Me yasa an ka ce Ahlus sunna ba za a shiru ba sai ce wal jama'a? Dan saboda ana son haɗin kai, ana son haɗin kai. Ana iya bin sunna ba a kuma zama jama'a ba. Idan Allah kai mu sati mai zuwa akan su za mu yi magana. Saboda haka rarrabuwar musulmai fitina ce. Ana so musulmai su zamanto suna da murya guda ɗaya. Shine Allah ke ba mu misali da kafirai waɗanda ba musulmai ba, ya ce ku dube su, duk saɓanin da ke tsakaninsu akwai abin da yake haɗa su su fito da murya ɗaya. Duk saɓaninsu, duk yawan coci-cocin nan, amma akwai abin da zai fito kaga Kirista sun haɗa baki sun tafi akan manufa ɗaya. Haka ne? To irinsa ake so muwa mu yi. Muna da irinsa? Akwai abin da yake haɗa mu? Babu. Idan an rarraba shi kenan, an rarraba kenan. Ya kamata a samu wani abu wanda zai haɗa mu da murya ɗaya. Yanzu an waye gari ko sallar idi ma ba ta haɗa mu da murya ɗaya. Idan sarkin musulmi ce an ga wata, wani zai ce shi bai yadda ba. To idan sallar idi ba ta haɗa mu da murya ɗaya ba, to sai me? Abu ɗaya ne ya rage yanzu yake haɗa mu da murya ɗaya, shine aikin haji. Shine aikin haji. Duk abunka an ga wata ko ba gani ba, ka ɗauka ba ka ɗauka ba, in an ce maka an hau Arafa, dole ka hau. Ka ce an yi akwai bambancin lissafi, amma dai zan hau. To haka ake so, yanda ake haɗuwa gaba ɗaya a hau Arafa rana ɗaya, haka ake so a yi idi rana ɗaya, haka ake so komai ya shi rana ɗaya, a yi shi a haɗe.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ne ba zai bari mu haɗa kai ba, saboda mai Allah yana cewa istahawaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah. Shedan ne shiga tsakaninsu, saboda haka yi kwashi wayannan su yi nan, wayannan su yi nan, wayannan su yi nan. Saboda haka yan uwa, shedan ne ba zai bari a haɗu ba. Idan muka duba rabe-raben da musulmi suke da shi a yanzu, na farko wayanda suka fara warewa da gaskin musulmai suka kyamaci wani ɓangare na musulmai su ne 'yan shi'a, su ne na farko tun a zamanin sahabbai suka bayyana, suka fara bambanta tsakanin suna son wannan sahabi, ba sa son wannan sahabi. Kuma har yau wannan abu yana tafiya. Da inda kaga ɗan shi'a, to mutum ne wanda yana son waɗansu sahabbai kaɗan, amma mafi yawa baya son su. Da inda kaga ɗan shi'a, wani mutum ne wanda yake yana iya buɗe bakinsa ya zagi sahabbai, shi ba wani abu ne a wurinsa. Kai ne kake ganin damuwa ce. Inda ga ɗan shi'a shi ne wanda yake bai yadda da abin da sahabbai suka zo da shi ba ko suka faɗa, bai yadda ba. Isa za ga alwalarsu daban, sallarsu daban, ba irin sallarka yake ba, ba irin alwalarka yake ba. A ta kiran sallah akwai bambanci tsakanin nasa da naka. Kai ƙur'anin ma suna ganin wannan ba daidai ba ne. To su suka fara irin wannan hanya. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi, ya ce kar ku zagi sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. Ya ce wallahi duk gudunmawar da mutum zai bayar a musulunci, ya ce in za ka bara dutsen Uhudu, ka ɗauki zinariya kamar girman dutsen Uhudu ka bayar sadaka, ya ce wallahi ta cikin tafin hannu da sahabi ya bayar Allah ya fi son shi. Saboda su ne suka ba da abu a cikin lokacin wahala, su ne suka ba da abu a farkon musulunci, wayanda suka yi gwagwarmaya addinin musulunci ya tsaya ya zauna lafiya har ya kawo gare ka, a ce kuma su ne mutanen manza? Eh? Ana ce mutanen manza ne. Yanzu ko Najeriya waɗanda suka yi fafutuka Tafawa Ɓalewa da Sardauna da Nnamdi Azikiwe da Awolowo, Najeriya tana manta da su? Najeriya ba ta manta da su. Ana lissafin su suka yi gwagwarmaya aka samu Najeriya, ba za a manta da su ba. Ina kuma ga sahabbai da suka yi gwagwarmaya aka samu addinin musulunci, suka ba da ransu da jinan nakinsu. Allah ya faɗa, ya shaida cikin Alkur'ani. Eh? Mutane ne wanda ga su a raye amma suna jin alahira suke, saboda su riga sun ba da ransu, jira shahada kawai suke yi, kuma a ce su ne abin zagi? Su ne abin zagi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabba ashabi fa alaihi la'anatullah. Duk wanda ya zagi sahabbai Allah ya tsine mar. Waye masa wannan addu'a? Eh? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sama ya ce Allah mutum albarka, ya samu albarka har abada. Idan ya ce Allah tsine mutum, ya tsinu har abada. Allah ka tsare mu har abada. Na yan shi a kuraje isa Allah ya jarrabe ku da baƙaƙen kaya saboda baƙar zuciya. Kawai tsino wata Annabi sallallahu alaihi wasallama, an tsine musu ba su da kaya sai baƙaƙe, an tsine musu ba su da aiki sai aikin tada hankali, ba su da wata ajanda illa kawai ya za su yi su koyar da zagin sahabbai, ya za su yi su rigima da gwamnati, ba sa towa wa'azi, ba sa gina masallaci, ba sa gina makaranta, ba abin da yake a gabansu illa Su nuna maka sahabbai ba mutanen kirki ba ne, su nuna maka gwamnati ba ta kirki ba ce, aikinsu kenan. Manzala sama ya la'ance su. Waɗannan sahabbai Allah Maɗaukaki ya yabe su a cikin Alƙur'ani a gurare masu yawa, kuma ya ce musulman da suka biyo bayansu addu'a suke musu, kamar da Allah Maɗaukaki ya gaya mana cikin suratul Hashr: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana ra'ufur rahim. Haka Allah ya ce, haka mutanen kirki. Yanzu mu da muka zo a bayan sahabbai, idan aka ambaci sahabi a kake ji? Saboda ƙaunar sahabbai, sunayen sahabbai muke sama yayanmu. Amma dan shi'a ba zai sa sunan ba. Ka sa mai yarka Aisha, dan shi'a ya ce mai sunan daga ce Aisha, ce to ba kamata suna ba. Wai Aisha ce ba suna ba, ba kamata suna ba. Saboda shi yana da bakar aniya, bakar gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ba sa gaba da kafirai, suna zuwa coci a yi Kirsimeti da su, ko ba sa zuwa? Zai je coci a yi Kirsimeti da shi. Kai da ganin ai ka san la'ananne ne. Ba ka son sahabbai amma kana son arna. To Allah ya kiyaye. To irin waɗannan, ta ina kake tunanin za a samu haɗin kai da su, musulmi su haɗa kai? Shi yana zagin sahabbai, kai kuma kana son sahabbai, ta ina za ku haɗu? Kaga yana da wahala. Kaga mataki na farko kenan. Sannan na biyu, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan ɗariƙa wanda su ba manzo Allah ne a gabansu ba, ba sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam a gabansu ba, ba za su zage su ba, amma za su nuna maka waliyansu sun fi su. Haka ne? Waliyansu suke yabawa. Zai wahala ka ji ɗan ɗariƙa ya zauna na kan tarihin manzon Allah sun sama yana faɗin gwagwarmaya na musulunci, sai dai na waliyinsa, sai dai na shehunsa. A nuna maka ga wani Shehu ya fi manzon Allah ma ɗaukaka, a nuna ma ga wani Shehu ya fi sahabbai daraja. To irin waɗannan mutane ta ina za a samu haɗin kai da su? Saboda haka shaiɗan ba zai bari ba. Ɗariƙu ɗariƙu da muke da su a duniya, Allah ne kaɗai san adadinsu. Ba ma irin ƙasar Sudan, ba don ta watsa yanzu ba. Sudan ba wanda ya kai su ɗariƙa, ba wanda ya kai su waliyai, ba wanda ya kai su karama. Sudan ɗin da kuke gani ga su nan. A Najeriya ma kaga yan ɗariƙa yi. Ka gani? Muna ɗariƙu a Najeriya kala biyu ko uku ga su nan. Ko sai dai maganan shehunansu, sai dai maganan waliyai. Za ku ji kwanan nan wani ya fito daga Zaria, ko? Ina matasa? Sun mai da shi ɗan komedi. Wai ana ta maganar sabon Annabi sai sama, shi kuma bari maganar sabon Shehu Tijani. Ga sabon Shehu Tijani. Akwai wani Ibrahim bin Buziyana Alfajiji, ina matasa? An mai da shi ɗan komedi a social media. Wani ya ce duk yadda ransa ya ɓaci, in ya ɗauko wani alfajijin ya sa sai ji. Saboda kawai wasu sunaye kamar sunayen aljanu aka ɗebo a ce maka sunayen waliyai ne. Akwai wani Sheikh Ahmad At-Tamimi Attagazuti, kaji wani ya ƙarasa. Matasan sun haddace Attagazuti.
At-Talili At-Tagazuti. Ba za ku karantar da mutane abin da manzo Allah ya zo da shi ba? Bari in ƙara muku da wani Alkuwaini As-Sufi, akwai Kadushu Al-Musawi, to ya isa haka. Akwai Tamalmatu, akwai matasa da yawa nan. Akwai Tamalmatu wadda shekara 7,777 a duniya, waliya ce kuma sahabiya ce. Ita shekaranta 7,777. Wannan kaga kuma mutum ya zauna sha alkibba yana ta faɗin irin wannan, kuma tunaninsa me za a amfana da shi, me za a amfana da wannan? Ka gaya ma mutane tarihin sahabin annabi guda ɗaya tak, wallahi ya fi alkhairi da ka tsaya kana ta kiran abubuwa irin wani da ba su da amfani. Ba su da amfani. Abu na uku shine masu yin addini da ƙabilanci, su ware musulunci ga na 'yan ƙabilarsu, masallacinsu daban, kala-kala nasu, ana kiran masallacin da su masallacin ƙabila kaza. Wannan illa ce a musulunci. Musulunci bai da wannan ba. A musulunci babu ƙabilanci. Daga sanda aka musulunci to ƙabila ta zama ɗaya. Ba maganan kai ɗan wani ƙabila ne, kai ɗan wa, a'a, an dai an karɓi musulunci shikenan, kai musulmi ne, kai musulmi ne, shikenan. Ba maganan ƙabila jama'a, ba maganan wani ɗan gari kaza ko ɗan ƙasa kaza. Musulunci duk ya ɗauke mu tare ne. Shi ne umma ɗin ayi, umma ɗaya ce. Ba maganan ƙabila kaza ko gari kaza ko ƙasa kaza ko wadata da talauci. In zana cikin masallaci, duk wanda ya shigo samu guri sai zauna. Ba a ce ga wannan gurin 'yan ƙabila kaza ba ne ko? Ba a ce ga nan gurin masu kuɗi ba ne, nan gurin ga talakawa ne, nan gurin kaza ne. Babu shi a musulunci. Kowa ya shigo ya shigo kawai. To musulunci ba maganan ƙabila. Da haka wannan su ma suna daga cikin masu taimakawa a samu rarrabuwar kan musulmai, kamar da muke da shi a Najeriya. Da yawa daga cikin ƙabilu na Yarabawa za ka samu akwai masallatansu. Kowane gari ka ji a ce maka ga masallacinsu, da yawa daga cikinsu. Amma alhamdulillah da yawa daga cikinsu ko ina suna sallah da jama'a. Amma wasu sun ware su suna da masallaci nasu. Wannan shira ba tare da wannan ba. Wannan shi ma yana taimakawa wajen rashin samun haɗin kan musulmai. ‘Yan uwa masu girma, shi musulmi, duk musulmi da ka san wannan musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi kalmar shahada, to in yana sallah za ka yi sallah a bayan shi. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ba a ƙin bin mutum sallah sai idan ya aikata abubuwan da shari'a da kanta ta ce ba za a bi shi sallah ba. Amma an dai baka da dalili na yana aikata abin da ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka ce ba za ka bi shi sallah saboda ƙabilar ku ba ɗaya ba. Ba a yin wannan, ƙabila ba ta ciki. Ba abin ƙin mutum sallah saboda ba kwa jin yaren junanku, ba abin wannan. Ai ba yaren ku ake ba yi. Eh? A sallar yaren ba yaren kowa ake ba. Ba a yin wannan. Ba a ƙin mutum sallah saboda ba ɗan garinku ba ne, ko ba ɗan ƙasarku ba ne. Ba a yin wannan a musulunci. Ana ƙin bin mutum sallah ne saboda abubuwa guda uku. Na farko shi ne mutum ya aikata abin da yake warware musulunci ƙarar a gan shi, kamar boka. Aka ce maka wannan mutum boka ne, Zai sallah, za ka bi sallah? Saboda ba a karɓar sallan boka. Wanda ya je gurin boka ma ya kai masa ziyara, ana karɓar sallar shi? Ba a karɓar sallar shi. Wanda ya je gurin boka bai yadda ma da abin da bokan ya faɗa ba, an je sallah 200 ba za a karɓa ba, 100 sallah 100 sallah kwana 40. To ina maganar sallah gurin boka? Wanda kuma ya yadda da abin da boka ya faɗa ya fita daga musulunci. To sai aka ce maka ga limami kuma shi boka ne, kaga ba maganar sallah. Me yasa ba za ka bi wannan sallah ba? Saboda boka ne, ga abin da shari'a ta faɗa. Na biyu kuma yana aikata nawaqidul islam, yana aikata wani abun da yake waro da musulunci, yana sa musulunci a cikin kokonto. Kaman ka ji yana ambaton wani mutum yana fifita shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da ka ji a bakinsa yana fifita wani mutum akan manzon Allah sama, za ka bi sallah? Ba za ka bi sallah ba. In ka bi shi baka da sallah. Sai ka yarda ba mutum mai daraja irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma limamin naka sai ya zama haka. Amma duk mutum ne gani akwai mutum a gaban manzon Allah sama, ba za ka bi sallah ba. Haka duk mutumin da yake ganin ga wani abu ya fi Alkur'ani, za ka bi sallah? Ba za ka bi sallah ba. Saboda duk mutumin da ya imani da wani abu yana ganin wannan abun ya fi Alkur'ani, to ba maganan ka bi sallah, ba ta taso ba. ‘Yan uwa masu girma, abu na uku da yake hana abin mutum sallah shine rashin iya sallah ɗin. Mutum ya zo ya jagoranci sallah bai iya sallar ba, za ka bi shi? Ba za ka bi shi ba. Ya za tsaya kama sallah, kai da gani rikon wannan sitiyarin, ka san wannan ba bai koye ta ba, bai koya ba. To abin da ya kamata ka yi kawai sai ka ce akwai na nan ko sai ka sauka. Abin da ya maka amfani kenan. Da zarar ka ga mutum yana sallah, ka zo kai kabbara a bayan shi, ka je fara cin mutuncin Fatiha, to ka yi ƙoƙarin ka fara tattara kayanka. In ya zo yi ruku'u, ka gaba ruku'u cap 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 cap, ka ce a wannan nan a rubuta ne, saboda ka sauke kayanka, don irin wannan sallar ba za a karɓa ba. In kuma Allah ya nuna maka ka gani kuma ka yadda ka bi shi haka, to kai ma ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Amma idan mutum ya aikata ba daidai ba, baka sani ba, kamar ka zo ka bi wani sallah ashe boka ne, baka sani ba, kai sallah ka tana nan. Kamar ka zo ka bi wani mutum sallah ashe yana da wani abin da ya fi Alƙur'ani, baka sani ba, ba za ka bi ba, ka da matsala. Amma bin mutum sallah bai iya ba, wannan ka ai karar kana gani, ai kana gani. To saboda haka an ka bi mutum sallah bai iya sallah ba, ba irin wanda Annabi kawo ba irin ta yake yi ba, to in ka bi sallah kai ma ganganci kai, ba ka da sallah kai ma. Saboda haka duk wanda zai jagorance ka sallah ya tsaya ya koyi sallah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zama yana da lokacin da zai sallah din. Da akwai masu sallah ba su da lokaci. In ka ga mutum yana sallah yana gaggawa, ma'anarta mai kenan? Ba da lokaci. To ka bari ka samu wanda yake da lokaci ka bi shi sallah. Idan baka samu ba kai sallah kai kadai, ba cika ruku'u, ba cika sujjada, ga kallace kallace, ina zai kai ka? Zai rushe kansa, ya rusa ka. Wani mutum ya zo ya yi sallah masallacin Annabi su sama, Annabi na kallonsa, ya zo ya gaisuwa, an za shi je ka yi sallah. Mutumin ya yi sallah, amma sallar ba irin wanda ake yi ba, gab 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 gab, wato kuciya haka ya zo. Mutum Annabi ce sake komawa ya je ya sallah dai, ya je sakin irin wannan. Nan za Allah ce ba irin wannan sallah na zo da ita ba, Ban zo da irin wannan ba. In kana son Allah karɓa, kai irin wanda aka zo da ita. Sai ya ce me a koya mun. Kaga ko? Yanzu yi magana a koya mar, sai an koya masa irin tawa, irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka baka da hujjan ka bi mutumin da zai sallah ba irin ta manzon Allah wasu sama, kuma kai tsammanin kuma kana da hujja. Kin bin sa sallah ba raba kan musulmai ba ne. Huzaifatul Yamani ya ga wani mutum yana sallah, tsoho ne ya manyanta, amma yadda ya yana sallah sai ɗauka sallar bai daɗe da fara ta ba. Ce wannan sallah fa yaushe aka fara ne? Sai an daɗe ana yi yaro, shekara 40 ana wannan sallah. Ya ce to baba, a shekara 40 dai har yanzu babu sallah, ba sallah. To shi bai da sallah, yanzu kai in ka bi shi kana da sallah? Babu. Ɗan uwa, wayannan su ne abubuwan da ya kamata a kiyaye na in ka yi su ba za a tuhume ka da raba kan musulmai ba. Idan ka ƙi bin mutum sallah saboda shi boka ne, ba mai cewa ka raba kan musulmai. Idan ka ƙi bin mutum sallah saboda a furuci kana jin yana ce maka ya imani da wani abin da ya fi Alkur'ani, don ka ƙi bin sa sallah kai maka san ba ka raba kan musulmai ba ne. Haka idan ka bi mutum sallah bai iya ba, yana wasa da sallah, ka ƙi bin sa sallah, to ba za a tuhume ka da ka raba kan musulmai ba. Muna fatan Allah ya shirye da mu. Na'am. Musa. Mu aje cikin danan ko? Na'am, ina jin ka.
Akwai wanda ce fifikon salatin fati ya yi wa Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sallah, shi ma ya yi salatin annabi ne da salatin fati saboda ya dalilin. Kuma ya halawa musu sallah.
Ana bin sallah?
Lafiya lau.
Ana dai bin sa dai. Amma ba maganar lafiya lau. Ɗan uwa, akwai lacca na masallacin Allah kai mu ranar Laraba tsakanin magariba da isha'i. A muna gayyatar jama'a da zuwa saurari wannan lacca. Akwai Majalisu Darul Hidaya wa Ta'alim da ke FCD Headquarters Buhari, su suka gayyaci wannan lacca. Akwai malami Sheikh abin Muhammad Kabir Abubakar wanda ake cewa Asgar daga masallacin Darul Hadith Salafiya Zaria gidan Malam Albani, da kuma a Sheikh Abdulkadir Musa a Shifu, shi ma dai daga can ne. Saboda haka muna fatan wa wanda suka samu dama, wannan malamai za su zo su gabatar da lecture tsakanin magariba da isha. Saboda haka wannan na zama goron gayyata. Allah taimake mu.